Taƙaitaccen tarihin Umaru Musa 'Yar'aduwa. Kar ku manta ku danna mana follow da kuma subscribe a dukkanin shafukanmu na Tudun Tsira. A tarihin Najeriya na zamani akwai shugabanni da dama da suka zo suka wuce, wasu ana tunawa da su saboda ƙarfi, wasu saboda mulki, wasu kuma saboda arziki. Amma akwai shugaba guda da mutane da dama suka tuna saboda tawali'u, gaskiya da kuma natsuwa. Wannan mutumin shine Umaru Musa 'Yar'aduwa. An haifi Umaru Musa 'Yar'aduwa a ranar 16 ga watan Agusta na shekarar 1951 a garin Katsina da ke arewacin Najeriya. Ya fito ne daga fitaccen gidan sarauta da siyasa na Fulani. Mahaifinsa Malam Musa 'Yar'aduwa ya kasance Matawallen Katsina kuma tsohon ministan al'amuran Legas a jamhuriya ta farko. Mahaifiyarsa kuwa ita ce Hajiya Dada Habi 'Yar'aduwa, mace mai mutunci da tarbiyya wadda ta shahara wajen rainon manyan shugabanni. Tun yana ƙarami, 'Yar'aduwa ya taso ne cikin tarbiyya, natsuwa da ilimi. Ya fara karatunsa ne a makarantar firamare, daga baya ya halarci Barewa College da ke Zaria, makarantar da ta fitar da manyan shugabannin Arewa. Daga nan sai ya wuce Jami'ar Ahmadu Bello, inda ya karanci ilimi da kimiyyar sinadarai. Bayan kammala karatu, 'Yar'aduwa bai shiga siyasa kai tsaye ba. Ya fara rayuwa ne a matsayin malami. Ya koyar a makarantu daban-daban, ciki har da Katsina Polytechnic. A hankali ya shiga harkokin kasuwanci, inda ya suna wajen gaskiya da riƙon amana. Sai dai sunan 'Yar'aduwa ya ƙara ɗaukaka ne saboda babban yayansa, Janar Shehu Musa 'Yar'aduwa, ɗaya daga cikin manyan sojoji kuma fitaccen ɗan siyasar Najeriya. Shehu ya kasance babban jigo a siyasar Najeriya kafin rasuwarsa a gidan yari a shekarar 1977. Bayan rasuwar Shehu, mutane da dama sun fara kallon Umaru a matsayin wanda zai ci gaba da tafiyar da siyasan gidan 'Yar'aduwa. Lokacin da Najeriya ta dawo mulkin dimokuraɗiyya a shekarar 1999, Umaru Musa 'Yar'aduwa ya tsaya takarar gwamnan jihar Katsina ƙarƙashin jam'iyyar PDP kuma ya yi nasara. A matsayinsa na gwamna, ya bambanta da yawancin 'yan siyasa. Ya rayu cikin sauƙi, ya nisanci hayaniya kuma ya zama gwamna na farko da ya bayyana ƙadarorinsa ga jama'a. A lokacin mulkinsa ya mayar da hankali wajen inganta ilimi, lafiya da hanyoyin karkara. Har ma ya bar jihar Katsina da rarar kuɗaɗe a asusun gwamnati bayan ƙarewar mulkinsa. A shekarar 2006 ne rayuwarsa ta sake sauyawa gaba ɗaya. Shugaba Olusegun Obasanjo ya zaɓe shi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, tare da Goodluck Jonathan a matsayin mataimakinsa. A zaɓen shekarar 2007, 'Yar'aduwa ya yi nasara kuma aka rantsar da shi a matsayin shugaban Najeriya na 13. Sai dai tun da farko mulkin ya fuskanci ƙalubale. Zaɓen da ya kawo shi mulki ya samu suka sosai daga 'yan Najeriya da masu sanya ido na duniya. Amma a wani mataki da ba kasafai ake gani ba, 'Yar'aduwa ya fito fili ya amince cewa zaɓen yana da kurakurai kuma ya yi alƙawarin gyara tsarin zaɓen Najeriya. Ɗaya daga cikin manyan manufofinsa shine Seven Point Agenda, wani tsari da aka ƙirƙira domin gyara wutar lantarki, ilimi, noma, sufuri, samar da ayyukan yi da kuma tsaron yankin Neja Delta. Amma babban abin da tarihin 'Yar'aduwa ba zai taɓa mantawa da shi ba shine shirin afuwar Neja Delta da ya ƙaddamar a shekarar 2009. A wannan lokaci yankin Neja Delta ya kasance cikin tashin hankali. Mayaƙa suna kai hare-hare kan kamfanonin mai, ana sace mutane, tattalin arzikin Najeriya yana girgiza. Maimakon amfani da ƙarfin soja kaɗai, 'Yar'aduwa ya zaɓi hanyar sulhu. Ya yi wa mayaƙan afuwa tare da alƙawarin horaswa da tallafawa rayuwarsu idan suka miƙa makamansu. Wannan mataki ya taimaka wajen rage rikici da dawo da zaman lafiya a yankin. Duk da nasarorin da yake samu, 'Yar'aduwa ya daɗe yana fama da rashin lafiya. A watan Nuwamba na shekarar 2009, ya tafi ƙasar Saudiyya domin jinya. Amma matsalar ita ce bai miƙa mulki ga mataimakinsa Goodluck Jonathan a hukumance ba. Wannan lamari ya jefa Najeriya cikin ruɗanin siyasa da rashin tabbas na tsawon watanni. 'Yan Najeriya ba su san haƙiƙanin halin da shugaban ƙasarsu yake ciki ba. Ana yaɗa jita-jita, ana gudanar da zanga-zanga, yayin da gwamnati ta shiga cikin wani hali mai wahala. Daga ƙarshe Majalisar Dokoki ta ƙasa ta yi amfani da abin da ake kira Doctrine of Necessity.
Domin baiwa Goodluck Jonathan ikon zama muƙaddashin shugaban ƙasa. A ranar 5 ga watan Mayu na shekarar 2010, Najeriya ta wayi gari da labarin rasuwar shugaba Umaru Musa 'Yar'aduwa a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, yana da shekaru 58. An binne shi washegari a mahaifarsa ta Katsina bisa koyarwar addinin Musulunci, yayin da dubban mutane suka halarci jana'izarsa. A ɓangaren rayuwarsa ta gida, 'Yar'aduwa ya auri Hajiya Turai 'Yar'aduwa a shekarar 1975, kuma sun haifi yara da dama. Ya kuma taɓa auren Hauwa'u Umar Radda. Mutane da dama suna tuna 'Yar'aduwa a matsayin shugaba mai tawali'u, mai gaskiya, mai natsuwa da bin doka. Wasu ma suna kiransa da servant leader, wato shugaba mai yi wa jama'a hidima. Ko bayan rasuwarsa, har yanzu sunan Umaru Musa 'Yar'aduwa yana ɗaya daga cikin sunayen shugabannin Najeriya da mutane ke ambata da girmamawa, musamman saboda halayensa na sauƙin kai da ƙoƙarinsa na tabbatar da zaman lafiya da gaskiya a mulki. Ku faɗa mana tarihin wa kuke so mu kawo muku, ko kuma ku tuntuɓe mu akan wannan lamba da kuke gani, ko kuma ta hanyar imel ɗinmu zainabalkali014@gmail.com. Mun gode.